Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a ƙarshen makon jiya, a tsakiyar mako kai. Tun daga yau wato Talata ne, kuma za mu shiga Laraba insha Allahu, to za mu yi duba na tsanaki dangane da jerin wasannin Talata kafin kuma mu dubi wasannin Laraba. Alabashi kuma sai mu jira mu dakon yadda wasannin za su kasance kafin mu dube su a ranar Laraba, mu kuma dubi wasannin Alhamis insha Allahu. Amma kafin mu duba na tsanaki dangane da jerin waɗannan wasanni da za a fafata, dole ne miƙa godiya na musamman ga jerin mutane waɗanda suka tuntuɓe ni yau, kama daga waɗanda suke magana akan wato shafi da za a buɗe a WhatsApp wanda za a dinga tattauna, wanda na ga mutane da yawa sun ba da ƙwarin gwiwa na ai wannan. To nan ba da jima ba insha Allah za mu buɗe wannan group a WhatsApp, kuma za mu kawo wato link da za mu saka akan video insha Allah, wanda idan kana buƙata za ka iya taɓa shi kawai, wanda zai kai ka kai tsaye zuwa ga wannan shafi, kai ma ka shiga insha Allah. Akwai Buhari daga Adamawa da ya kira ni, shi ma ya tura min saƙonsa. Akwai ina ga Ibrahim Gargaɗi shi ma da ya kira ni, wanda mawaki ne, zaka ga shafinsa a YouTube, in ka bincika zaka ga, in kai wato sacin da sunansa zaka gan shi shi ma a wannan shafi insha Allah. Ina ga su kenan waɗanda suka tuntuɓe ni su ma duk. Ai na gaya muku wata rana sai na tare ku ɗaya bayan ɗaya, kowa ya gaya min dalilin da yasa kuke bani waɗannan kyaututtuka, amma na san saboda kuna suna ne kuma ina baku abin da kuke buƙata. Irin waɗannan abubuwa ne suke sa a koda yaushe, kamar da nake faɗa, wani lokacin ma zan dawo a gajiye, na yi aiki na gaji, amma duk da haka in na tuno da irin waɗannan abubuwa nake tashi in tsaya don ganin na kawo bayanai kamar da na saba, saboda babu yadda za a yi ajiye ku kuna jira na, kuma kuna ba da gudunmawan ku a kodayaushe, ku yi kallo kuma ku turo saƙonni na ba da ƙwarin gwiwa na a sayi data da sauransu duka. Kaga ai ban isa ba, bani da wani uzuri, dole kawai in ci gaba da wallafa faifan bidiyo a wannan shafi ba tare da ɗan ƙafa ba, wanda sai dai in ya zama dole ne babu yadda na iya kafin haƙura gaskiya. Ina godiya 100% a kodayaushe da gudunmawar da kuke bayarwa a wannan shafi, waɗannan mutane baki ɗaya, Allah kuma ya saka da alheri. Na gode sosai sosai a daidai wannan lokaci. Akwai Habib Ketu shi ma na Manchester United, wanda shi kuma akwai wato manhaja da ya turo, app a turanci, wanda na kallon ƙwallo ne. Ana kallon ƙwallo a cikinsa cikin kwanciyar hankali, wanda wasan Barcelona ma nan na kalla. Na gama kallon Manchester United Barcelona ba su tashi ba, ina kallo dai haka hankali hankali, na mayar da hankali na kan wannan wasa. A wannan app da ya turo min na tsaya na kalli karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, wanda shi ma ya bayyana cewa duk mai buƙatan wannan app zai iya tuntuɓa ta mu tattauna da shi don ganin yadda za a yi shi ma ya samu wannan app ya kalli ƙwallo. Duka dai ana yi ne don a kawo sauƙi wa juna, a kuma kawo sauƙi don ganin cewa kowa ya samu abin da yake so. Amma shi fa ya sanya haraji akan nasa, ya ce wai ni za a tura saƙon saboda a bani ƙwarin gwiwa na sayan data. Shi ba bai dai yanke hukunci ga abin da ya faɗa ba, amma ya ce gaskiya shi ga shawaran da ya kawo kuma ga abin da yake so a yi, saboda shi a kodayaushe yana lissafin yadda nake shan wahala wai in yi bincike in yi waye, duk ya kamata a ba da ƙwarin gwiwa, kuma ba wasu kuɗaɗe ake samu daga YouTube ɗin ba. Kaga dai duk haka lissafin yake. Sai dai mu yi godiya kawai, mu ce mun gode sosai sosai, ko in ce na gode sosai sosai a daidai wannan lokaci. Ga mai bukatan wannan app sai tuntuɓe ni insha Allah, ba ni sauran damuwa, za mu ga yadda za a yi ba tare da ɓata lokaci ba da yaddan Ubangiji. A daidai wannan lokaci mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan, tunda na fara maganar Barcelona, mu kuma wato dubi ƙungiyar ta Barcelona karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca, wanda Xavi Hernandez ƙungiyar sa ta yi barin maki kuma du a wannan kakar a daidai wannan lokaci, inda tuni fa Buhari Lawal ya lalibe ni ba tare da bata lokaci ba. Ina cewa barin gama kallon wasan lalibe shi, sai ga sakonsa kawai ya shigo. Ina shiga WhatsApp daga ya turo min sako, tace to Buhari Lawal yau an yi barin maki, dole tuttube. Na ji mamaki ma da ban ga Shafi'u ya mun magana ba, amma dai Buhari kan tabbas ina shiga WhatsApp na ga sakonsa ya shigo, yana jin daɗi yana murna, ai sun yi barin maki, sun yi barin maki. Sai to ba sun yi barin maki ba, kai ma ka wanke allanka. Za mu ga karawanku da Las Palmas dai a daidai wannan lokaci, wanda shi ma za mu dubi wannan wasa. Barcelona a wannan karawa da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, wasa ne wanda an yi ba ta kashi gaskiya, tare da yin kare jini jibiri jini baki ɗaya wannan karawa, saboda duk wasan da aka tashi 2-2 kasancewar fa an kai ruwa rana ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca ta ki hakura ta bar Barcelona ma ta ma samu abin da take so ne a ƙarshen wannan wasa, tunda kamar yadda muka ga ta yi ita Barcelona da Celta Vigo, sai a ƙarshen wannan wasa ta shan maki Celta Vigo ta warware ƙwallayen ta kuma samu ta doke ƙungiyar ta Celta Vigo. Amma a wannan karon ƙungiyar ta Barcelona Mallorca ta ma hana ta sakat ne, musamman tun bayan da ta warware wannan ƙwallo na biyun.
Barcelona ta ji jiki gaskiya, dan ta maki yadda ta bari ƙungiyar ta Barcelona ta shiga akwatin yadi na 18 ɗinta tare da kai wani mummunan hari. Duk ƙwallon ana buga shi a waje ne daga tsakiyar fili zuwa gaban hura na akwatin yadi na 18 ɗin. Daga nan zaka ga duk abin da Barcelona ta yi yunkurin yi aikin banza ne kawai. Maganar gaskiya kenan. Ƙungiyar ta Mallorca ta cancanci yabo na musamman na ganin yadda ta tare gida sosai a wannan kara da suka yi. Ina ga tun daga minti na 90 zuwa ƙarshen wannan wasa, Robert Lewandowski ne kaɗai aka sara masa wani ƙwallo, ina ga guda biyu ne, ɗaya taɓa da kafansa yana ƙoƙarin ya tare ƙwallon maimakon ya zungure ta kawai ta shiga raga, sai kuma ɗaya wanda aka saro ya saka kansa ta taɓa kan wani ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Mallorca, ƙwallon mai tsaron ragan ƙungiyar ta Mallorca ya zo ɗauki wannan ƙwallo. Barcelona ta ji jiki a wannan kara ko shakka babu. Kuma maganar gaskiya shine ko wasannin da ake fafatawa a tare a tare a tare da yawan nan yana ba 'yan wasan nan wahala, ba za su iya baka komai a kodayaushe da ya kamata ba, ba zai yiwu ba. 'Yan wasan suna da yawa amma mutane ne, dole sai ana ɗaga musu kafa. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Duk da haka dan wasan gaba na Barcelona Rafinha ya nuna iyakar iyawansa dan gaskiya taka muhimmiyar rawa a wannan karawa. Shi ya zira ƙwallo ya kuma ba da tallafi wa Fermin Lopez, shi ma ya ƙara ƙwallo ta biyu ƙungiyar ta Barcelona inda ya warware ƙwallon da ƙungiyar ta Mallorca ta zira. Kuma shi ma mai tsaron ragar Barcelona Ter Stegen dole ne a ɗora masa laifi 100% dangane da ƙwallo da wato aka zira na farko a ragar Barcelona dan kuskurensa ne. Ni na ma ji mamaki da na ga Ter Stegen yana tafka irin wannan kuskure. Yaushe rabon da muga Stegen ya tafka irin wannan kuskure? Abin ya bani mamaki gaskiya. Ya tafka kuskure ya ba da dama wa ita Mallorca ta zira ƙwallon farko, wanda shi ma wannan babban matsala ne gaskiya wa Barcelona. Irin wannan kuskure na iya kashe ƙwarin gwiwa mai tsaron raga idan ka dubi bayanin yadda yake a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin gasar cin kofin La Liga inda zai kasance, dan gaskiya Barcelona a halin yanzu ta sake buɗe ƙofa wa Real Madrid, wanda idan ta doke abokiyar karawanta a daidai wannan lokaci za ta koma saman teburi da tazaran maki da tunda yanzu ai maki biyu ne a tsakani ko idan dai ba kuskure nake ba. Ina ga maki biyu ne tsakani tunda Barcelona ta cin jaras kuma dama tazaran maki ɗaya ne, to kaga hakan ya buɗe tazaran maki biyu tsakaninta da Real Madrid. In Madrid ta nasara za ta koma tazaran maki ɗaya kenan a daidai wannan lokaci. Amma za mu jira mu ga wasan da ita Real Madrid din za ta fafata a daidai wannan gaban a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas karawa ne wanda shi ma a daidai wannan lokaci tuni ma ya fara ɗiban 'yan kallo. Tun da gashi ya tabbata cewar Vinicius Junior ya murmure kuma yana cikin tawagar Real Madrid da za su dangana domin fafata wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas a filin wasa na Santiago Bernabeu, bayan ƙungiyar ta Real Madrid ta yi barin maki a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid a ƙarshen makon da ya gabata. Vinicius ya murmure ya kuma shirya, wanda ana sa ran dan wasan zai shiga cikin fili kuma zai ba da gudunmawa ita ƙungiyar ta Real Madrid a wannan kara da za su yi. Bayanai dai sun tabbatar da cewa a hukumance waɗannan bayanai suka fito na cewar dan wasa Arda Güler ya sake samun sabon rauni wanda zai ajiye shi a fagen jinya nan da makonni 3 kafin ya dawo ya ci gaba da murza leda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayan furucin da Carlo Ancelotti ya na cewar dan wasa wato Arda Güler ya murmure kuma a shirye yake ya dawo filin daga a karawar Madrid da Las Palmas a atisayen da aka yi na ƙarshe, atisayen ƙarshe ga rashin sa'a fa, atisayen ƙarshe da aka yi dan wasan ya samu wannan rauni kuma ya tabbata cewa zai sake yin jinya na tsawon makonni 3 kafin ya dawo fagen daga ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda bayanin ya kwana kenan a daidai wannan lokaci. Madrid dai wannan dan wasa da suka ce fa na ga wani dan Madrid ya ce mu wai ai tangaran ne yara, to kai fa kaji wani ina aka samu wani tangaran kuma fi sabilillahi mutum ne ba wai tangaran kullun yana rauni. Amma dai maganan gaskiya shine dan wasa Arda Güler dan wasa ne mai nagarta in ka kalli yanayin yadda yake murza ƙwallo a shekarunsa da sauransu, kuma dan wasa ne wanda ni ma ina so in ga yadda zai ba da guduma a cikin wannan tawaga na Real Madrid saboda nagartansa da kuma kwarewansa ya zuwa yanzu a duniyar ƙwallon kafa. Ina da babban tsammani akan dan wasan gaskiya. Bayanin kenan, dan wasa ne wanda yake da matuƙar nagarta, gashi ya iya ƙwallo sosai. Shi yasa nake so in ga shin me zai yi ne a wannan ƙungiya ta Real Madrid da ta zuba kuɗi sama da euro miliyan 20 ta ci dan wasa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce wanda ba kowa ba ne san shi. Amma dai lokaci ka iya tabbatar mana da haka, kuma za mu yi fatan dan wasan ya samu lafiya don mu ga gudumar da zai ba Real Madrid din a 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan lokaci za mu jira mu ga karawar Real Madrid da Las Palmas a daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin La Liga da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, kamar yadda bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ta Real Madrid suka tabbatar. Ita ma dai a nata ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas din karo na farko a wannan kakar ta samu nasara a karawan da ta yi a ƙarshen makon da ya gabata, inda ta samu nasara da ci ita mai ban haushi. Abin da zai baka mamaki shine Las Palmas ƙungiyar ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya hana ƙwallo shiga raganta, ta san mutuncin tar gidanta, Kuma ita ne ƙungiyar da take ɗaya daga cikin ƙungiyoyin wanda ba sa zira ƙwallaye da yawa, ko in ce ba su zira ƙwallaye da yawa ba a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga. Akwai aiki a gaban Madrid kenan. Akwai jan aiki a gabanta, amma tun da Vinicius ya wurke, za mu jira mu ga shi ma abin da zai a wannan wasa, ko shakka babu. Mu tsallake gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya mu dangana ƙasar Ingila, inda ƙasar Ingila mun ga yadda Manchester United ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da ci 3-0 a filin wasanta na Old Trafford. Kai, ana cikin buga wannan wasa ba magoya bayan Manchester United tsabar murna. Gambo Umar haƙuri ma ya gagara kira na a waya. Ya kira ni ma network ya ƙi yadda mai magana, ya sake laluba na a waya. Da maganan bai ba kawai sai bi ni wata sai ga sakonsa shi ma. Malam Nazir, kana dai kallon wasa ko kana kallon wasa ko? Nace masa ina kallo. Nace masa ina kallo, na kun kama yara kuna wake su. Amma bayani na gaskiya shine Sofian Amrabat, wannan dan wasa, dama na faɗa idan har ya fara murzale da a cikin togar Manchester United, Erik ten Hag bai shawo kan matsalolin Manchester United ba, to fa lokaci ya da ya kamata ya kalli abubuwan da yake a ƙungiyar. Amma kaga kaɗan daga cikin abin da Sofian Amrabat zai iya wa Manchester United a wannan karawa da suka yi da Crystal Palace. Duk da cewar zaka iya cewa ai Crystal Palace ne karamar ƙungiya ne a wasan a gasar cin kofin Carabao ne da sauransu, amma maganin gaskiya wannan dan wasa yana da abubuwa da yawa wanda zai ba dan ganin ya tallafa Manchester United. Kaga Casemiro ma da ya samu abokin aiki yau, kaga abin da yi, ya taka rawar gani daga kowane ɓangare na wannan wasa, kama daga ɓangaren tsaron baya da kuma karɓo ƙwallon daga baya ma a fito da ita, duk da shi aka yi aka je gaba kuma ya zira ƙwallo, ya ba da tallafi wa Anthony Martial, shi ma ya zira ƙwallo a wannan wasa da United din ta samu nasara. Casemiro gaskiya dan wasa ne mai nagarta ko shakka babu, kuma har yanzu yana da sauran abin da zai ba wannan tawaga na Manchester United, amma dole ne sai ya kasance tare da abokin wasa wanda zai ba shi wannan ƙwarin gwiwa da kuma wannan dama na ganin yayi wannan abu da yake aikatawa. Sofian Amrabat gaskiya ina da shi ma babban tsammani akan su, dan bayan kulle kasuwan 'yan wasa sai da na faɗa na ce a wannan kakan shine dan wasan da zan fi sanya ido a kansa, kuma shine cefanen da aka yi wanda na gamsu da shi cewa eh, ƙungiya ta ɗauki ɗan wasa gaskiya. Dan Sofian Amrabat ɗan wasa ne mai matuƙar nagarta, kama daga gasar cin kofin duniya da muka kalle shi da kuma rawar da taka Fiorentina. Gashi dai da alama zai kai Manchester United ɗin ga mataki na gaba a daidai wannan lokaci. Kai, har Mason Mount wanda tun zuwansa United bai ma san me yake ba, ba shi da wata alƙibla, ya taka rawar gani a wannan karawa da suka yi da Crystal Palace. Har da Harry Maguire shi ma ya taka muhimmiyar rawa a wannan karawa, maganan gaskiya kenan. Amma gasar cin kofin Carabao ne, ba za mu ɗauki abin da zafi ba, za mu jira mu ga gasar Premier ta ƙasar Ingila abin da Erik ten Hag zai da kuma gasar cin kofin zakaru da ɗan wasa Sufyan Amrabat, inda daga nan ne za mu fara lissafa abin mu ɗora shi akan sikeli mu ga yanayin yadda ƙungiyar ta Manchester United alƙiblan ta karkata a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin United yadda zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa. Alejandro Garnacho, dan wasa Casemiro da kuma wato Anthony Martial su suka zira ƙwallo inda United ta samu nasara a daidai wannan gabar. Kaga har Martial ma ya zira ƙwallo. United ta fara ɗaukan City a cewar magoya bayan ta. Sukan bambar za mu jira mu ga al'amarin ƙungiyar ta Manchester United yadda zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa. Kazalika a gasar ta cin kofin Carabao akwai jerin wasanni da za a fafata, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta barje gumi da Crystal da Leicester City 7:45, Chelsea 7:45 da Brighton, Brentford da Arsenal 7:45 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, tuni dai bayanai suka tabbatar da cewa Liverpool za ta kasance ba tare da Trent Alexander-Arnold da kuma ɗan wasa Thiago wato Alcantara ba a daidai wannan lokaci. Waɗannan jerin 'yan wasa biyu suna jinya, amma duk da haka bana tunanin akwai abin da zai taka wa Liverpool birki na ganin ta doke ƙungiyar ta wato Leicester City a daidai wannan lokaci, magana ta gaskiya. A ɓangare guda Chelsea da Brighton, ko idan ka a rufe ki zaka ce Brighton ne za ta yi nasara, amma akwai wani dan Chelsea wanda sunansa ya dan kwanta mu. Kullum muna magana da shi akan Chelsea, Pochettino ne baya so. Matsalansa shi Pochettino, kullum na zo na ce a ba Pochettino lokaci, zai ce ai lokaci an bashi lokaci yayi yawa, kullum maganarsa kenan. Eh, amma dai duk da haka yana ga muku bashi lokaci gaskiya, ku bashi lokaci. Pochettino mai horoswa ne wanda a halin yanzu shi karan kansa ya san yana tafiya ne akan kankara. Duk abin da ya faru kankaran na iya tsagewa ko ta rushe faɗa cikin ruwa. Shine abin da yake ciki gaskiya daidai wannan lokaci, amma akwai matsala a Chelsea. Kuma idan Brighton ta doke ta ma ba zan ji mamaki ba. Maganin gaskiya kenan. Arsenal da Brentford, dan tsabi tsaron ragar Arsenal David Raya zai koma filin wasa.
Na wato ƙungiyar ta Arsenal a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, tsohuwar ƙungiyarsa. Za mu ga sauye-sauyen da Mikel Arteta zai tun da a farkon wannan kakar ya yi furucin cewa ya koyi hankali, yanzu yana so ya sauye-sauye, kuma Arsenal din za ta raba hankalinta na ganin akalla ta samu nasarar lashe kofi, dan yana sane da cewa akwai matsin lamba a kansa halin yanzu bayan kuɗaɗe da aka kashe da kuma yunkurin da suka a kakar ta gabata. Dole ne su taɓuka wani abin kirki a wannan kakar dan ganin sun lashe wani kofi. Kazalika ɓangare guda akwai karawan Newcastle United da Manchester City. Wannan wasa wasa ne wanda zai cire ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ake tunanin za su lashe wannan kofi, wanda hakan ka iya rage kofin nauyi a daidai wannan lokaci. City tuni a wannan kakar ta doke Newcastle United a gasar cin kofin Premier da ci ɗaya tak mai ban haushi. Gashi kuma yanzu sake haɗuwa gasar cin kofin Carabao. Matsalar Manchester City shine kowace 'yan wasa ma ta saka manyan 'yan wasa ne, kuma 'yan wasa ne wanda za su ba da abin da ake buƙata. Newcastle gwagwarmayar da za ta yi kenan a daidai wannan lokaci, amma ita za ta iya sayar da rai ta fito, duk da cewa tana cikin gasar cin kofin zakaru, kuma ba za ta iya haɗa nagartan 'yan wasa da take da shi akan benci da wanda City take da shi ba a halin yanzu. Za ne mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Real Madrid, akwai abin da na tuno ne a cikin kana yanzu dangane da ƙungiyar a karawanta da Las Palmas. Bayanan da suka fito dangane da Real Madrid sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana gwagwarmaya dangane da al'amarin zira ƙwallo, inda ƙungiyar a kodayaushe a lissafin da aka yi shine kowane ƙwallo da take zirawa, a alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar ita kafin ta zira ƙwallo guda sai ta kai harin zira ƙwallo sau 11 kafin ta samu nasarar zira ƙwallo guda, wanda hakan ya tabbatar da cewa ba ta da wani ɗan wasa a gaban raga wanda za ta iya kallo kamar da take da shi an kakannin da suka gabata ya tallafa mata kuma ba ta wannan guduma da take buƙata a cikin akwatin yadi na 18 din, shi yasa take wannan gwagwarmaya. To ka ji maganan Maniri da muka yi ta yake ƙara fitowa, in dai har za ku mun adalci, na riga na faɗi duk wannan abubuwan duka tuntuni na gwagwarmayar da Madrid za ta yi saboda rashin ɗan wasan gaba. Amma za mu jira mu ga karawanta da Las Palmas yadda zai kasance. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.